الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin, wallafan al'imam Abu Zakariya Annawawi, a nan masallacin Juma'a na unguwar Sanda da ke cikin Yola Town. A yau insha Allah za mu yi darasi na 149, kuma muna cikin babin da ke bayanin falalan gudun duniya da kuma falalan talauci. Za mu tashi wa an Anasin radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. متفق عليه. وانا حديث بخاري ده مسلم suka rawaito shi. Wa an Anas, daga Anas radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala, ya ce: Allahumma, ya Allah, la Aisha, babu rayuwa, illa aishul akhira, sai dai rayuwar lahira. Ma'ana rayuwar duniya takaitacciya ce, ba a alfahari da ita, ba a sadaukar da kai don ita. Rayuwa ta haƙiƙa ita ce rayuwar lahira, rayuwa wanda take wanzuwa, wanda ba ta ƙarewa, sannan kuma rayuwa wanda saboda haka kenan babu wata rayuwa mai cikakken amfani, mai cikakken daɗi, wanda ba ta ƙarewa sai rayuwar lahira. To da duk wata ni'ima da kake da ita ko kana nan ko kuma ka tafi ka bari. Shine manzo su ake cewa asdaqu baitin qalatul arab ala kulli shay'in ma khala Allah badil. Baitin da ko mafi gaskantan baiti da Laraba suka faɗa wanda ya fi gaskiya shine Allah abin nan shine duk wani abu wanda ba na Allah ba to barna ne. Duk abin da bai zama na biyayya wa Ubangiji subhanahu wata'ala ba ko kuma neman yardan Allah a nan duniya to barna ne. So ƙarishen baitin manzo sama bai kawo shi ba, shine wa kullu na'imin la mahalata za'il, wato kowace ni'ima dole za ta gushe. Abin da yasa manzo sama bai kawo shi ba saboda ai kawai ni'ima ya ce, ni'iman aljanna ba ta gushewa. To ma'anan sa kowace ni'ima tana gushewa, sai mu ce sai dai ni'iman aljanna ita kan ta dindindin ne har abadan abada. Ala kullu shay'in ma khala Allah batilun wa kullu na'imin la mahalata za'il. Duk abin da ba Allah ba shirme ne, duk abin da ba Allah ake nufi da shi ba shirme ne. Kuma kowace ni'ima tana gushewa sai dai in ni'imar lahira ce. Shine la Aisha illa aishul akhirah, babu rayuwa sai rayuwar lahira. Wannan rabin baiti ne wanda manzo sama ya faɗe shi a lokacin da ake tona khandak. Ana yaƙin khandak, kafin yaƙin khandak manzo sama ya sa a tona rami tsakaninsu da kafurai, tsakanin wasu duwatsu, ta yadda idan suka zo ba za su iya shiga Madina ba, saboda sun yi taron dangi da Qurayshawa da Gadafanawa. Shine ake ce masa Ghazwatul Ahzab, yaƙin taron dangi, ko a ce masa Ghazwatul Khandaq, yaƙin gololo. Shine wannan ramin da aka tona, wanda da suka zo za su shigo, yawansu ya ninninka yawan mutanen Madina, ya ninninka yawan musulmi. To sai manzo sama sai shawara da sahabbansa, ya ce to me kuke gani, mu zauna a gari ko mu fita mu tare su? Sai Salman al-Farisi ya ce mu a Faris yadda muke yin irin haka ta faru na muhajirun da ansar, wanda suka yi hijira daga Makka da kuma Ansarawa wanda aka samu a Madina. Allahumma la Aisha illa aishul akhirah. Abin nan shine cika tambayi kamar yadda ya zo a wasu riwayoyi, ko kuma akrimil ansara wal muhajira a wata riwaya, ka girmama Ansarawa da kuma muhajirun, wato ka daraja su.
To wannan dai yana nuna mana duk abin da zaka samu a duniya na jin daɗi takaitacce ne, kuma an kwatanta shi da na lahira kaman babu ba ne ma, kaman babu shi, domin zai ƙare kuma zaka tafi ka bar shi in ma bai ƙare ba. Saboda haka rayuwar lahira ita ce mai daɗi. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita ce mafi wanzuwa kuma ita ce mafi alkhairi. Wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Saboda haka rayuwar lahira ita ce rayuwa ta hakika, saboda babu gurbata a ciki, babu kosawa a cikinta, babu rashin jin daɗi a ciki, babu matsaloli. Hadisi na gaba, wa anhu an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala: yatba'u al-mayyita thalathatun, ahluhu wa maluhu wa amaluhu, wa yarji'u ithnani wa yabqa ma'ahu wahidun, yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu, muttafaqun alayhi. Wannan hadisin shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa anhu, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya karbo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce yatba'ul mayyita thalathatun, abubuwa guda uku ne suke bin mamaci. Thalathatu umurin kenan. Abubuwa guda uku suke bin mamaci in mutum ya mutu, abu uku suke riƙa shi. Ahluhu, iyalensa za su kai shi har makabarta, za su je su binne shi. Iyayensa, ‘ya'yansa, yayanunsa, baffanunsa, kawuninsa, jama'arsa ne za su riƙa shi kabari. Wa maluhu, da dukiyarsa. Mutane ana tafiya. Man za Laraba da suke hadda raƙuma za a dinga ɗiba ana tafiya makabarta, ana hawan su. Amma wasu al'adarsu ba haka ba ne. To dukiyarsa dai za ta bi shi. Wa amaluhu, da kuma aikinsa su dawo. Saboda in ma ba abun ne ba to abun kunya ne. Saboda haka wanda ya fi son ka shine yake gaggawan ya ga an binne ka. Shi zai zo ya sa ka a cikin kabari, kuma shine masoyinka. Shi zai maza maza a yi maza maza a ɗauke ka a je a sa ka a kabarinka. Kuma babu wani a cikinsu wanda zai ce a binne shi tare da wato ainihin wani ɗan uwansa da ya mutu. Mu dai ba mu taɓa gani ba a ce mutum babansa ya rasu ko matarsa ko ƙaninsa ko wansa ko babbansa, ya yi ta kuka in an sa shi a kabari, shi ma je shiga kabarin ya ce sai an binne shi. Sai dai ya ta kuka yana ƙoƙarin faɗuwa ana riƙe shi. Amma bai zai ce shi ma zai shiga ya shiga ramin ko kafin a sa ɗan uwansa ya je ya faɗa ramin ya ce a binne shi ba, babu. Kuma inda zai ma da yayi hauka kuma yayi wauta. So da haka dawowa zai yi, ba wanda bai zai dawo ba cikin ƴan uwanka. Sannan wa maluhu, dukiyarsa za ta dawo. In motocinsa aka ɗiba aka tafi da su ko wasu raƙuma, duk dai koma mene zai dawo. In kuma dukiyar bata bi ma dai bata bi ba, ƴan uwa kan da su bi, jama'ar ka da su bi ka, kuma dawowa da su yi. To aikin ka ma zai bi ka. Sai ce wa yabqa amaluhu, sai aikinsa sai ya wanzu. Aikinsa ne kawai zai rage, komai zai dawo amma banda aikinka. Aikinka bai zai dawo ba. Shi kan da shi zaka zauna a cikin kabarin, ko mai kyau ko mara kyau, har ai tashi alƙiyama. Hadisi ya tabbata a sunan na Tirmidhi da hadisin tambayoyin kabari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka sa mutum a kabarinsa ana masa tambayoyi guda uku. Man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Waye Ubangijinka, abun bautanka? Me addininka? Wane ne annabinka? Idan mutumin kirki ne, shine abun bautana. Shine ma'anar la ilaha illallah. Kamar yadda yake faɗa a duniya za a tabbatar masa da wannan. Ya ce musulunci shine addini na, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabi na. Idan ya amsa sai a ce a kira mala'iku a ce afrishuhu min aljanna wa albisuhu min aljanna waftahu lahu baban ila aljanna. Ku masa shimfiɗa na aljanna, ku sa masa rigan aljanna, ku buɗe masa ƙofa daga kabarinsa har zuwa aljanna. Fayatihi min ɗibiha wa rihiha wa yufsahu lahu fi qabrihi madda basari. Sai kanshin aljanna ya dinga shiga masa da wato abubuwa na jin daɗi na aljanna da kuma wato abun nan iska Ta aljanna. Kai kan dai kaman ya shiga aljanna kawai haka zai dinga jinsa, kaman ya shiga aljanna. To bayan ya gama wannan, sai kuma aikinsa sai ya zo masa. Shi aikin da ya zo a siffan mutum ne, wani matashi, kamar yadda maza sun ya ce zai zo hasanar wajahi, hasanar siyabi, hasanar rihi. Wato zai zo fiskansa sai ga wani saurayi matashi ya zo masa kawai. In ya kalle shi sai ya ce, to kai kuma bawan Allah daga ina? Wajahuka wajahun yaju'u bil khair, a fiskanka tana zuwa da alkhairi. Ya ga alaman albishir. To sai ya ce masa abshir bima yasurruka, kai albishir da abin da zai faranta maka rai. Sai ya ce masa ana amaluka salih, ni ne aikinka na gari, ayyukanka ne zan ɗebe maka kewa dan zauna da kai. Kaga aikin mutum bai zai bar shi ba kenan. So da aka ya ce ni ne aikinka na gari. Wata riwayan saboda daɗin da zai ji sai ce rabbi aqimis sa'a, ya Allah ka tada alkiyama. Ya san rayuwa ta aljanna kuma ta fi wannan daɗi. To shi kuma ɗayan ko kafuri ko fajiri, shi ma za a masa tambayoyi guda uku. Man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, waye Ubangijinka, abun bautanka, menene addininka, waye annabinka. Wayannan tambayoyin su kadai ake a kafa. Babu waye mamanka, babu ina alƙiblar ka take, kamar yadda aka kawo a izamatal abd. Ko za a ce waye man abuka, waye babanka, wa man ummuka, wai babanka sai ka ce annabi Adam, mamanka Hawwa, wa ma qiblatuka, ina alƙiblan ka take, sai ka ce Ka'aba. Duka wannan bai inganta ba. Iya guda uku ne a kabari. Amma a farfajiyar alƙiyama kuma za a maka guda huɗu. La tazalu qadama abdi yawm alqiyamati hatta yus'ala an arba'in: an umrihi fima abna, wa an shababihi fima abla, wa an ilmihi fima amila bihi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Wannan tambayoyi kuma a farfajiyar kiyama za a yi su. Rayuwarka ka karar da ita, kuruciyanka ka karar da ita, iliminka ka yi aiki da shi, dukiyanka ta ya ka neme ta, ta ya ka kashe. Wannan za a maka wannan tam. Amma a kabari iya guda uku nan ne, kar ka wahalar da kanka. Kuma abin da zai sa ka amsan shine ka yi riko da addininka, ka yi riko da abin da Allah ya ce ka yi, ka ga girman Allah a zuciyanka, ka biya sa biyayya. Ka yi riko da addininka, ka bashi muhimmanci, ka ga girman manzala sa sama, ka masa biyayya. Shine kawai zai sa ka amsa. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Saboda haka in ka dawwama haka har ka mutu, to take zaka ba da amsan kawai. Amma kafuri wanda bai imani ba ko fajiri wanda ya wasa, to shi ban amar tambayoyi bai zai iya ba da amsa ba. Manzon sama ya ce in amar tambaya zai ce la adari, ban sani ba. La adari, ban sani. Zai ce bai sani ba. Sai a ce afrishuhu minan nari wa albisuhu minan nari waftahu lahu baban ila nari fayatihi min harriha wa samumiha fayudayyaqu alayhi fi qabri hatta takhtalifa adla'u. Sai a ce a masa shimfiɗa na wuta, a sa masa rigan wuta, a buɗe masa ƙofa daga kabarinsa har zuwa wuta. Sannan a matse kabarin har sai haƙarƙarinsa ya saba. Kuma tururi da zafi na wutar jahannama ya dinga shigo masa har kabarinsa. To kaga wannan kam alƙiyamarsa ta tashi ko? To sai ce rabbi la taqumi sa. Ya ce ya Allah kar ka tashi alƙiyama. Ya san abin da zai tarin an yi tashi alƙiyama ya fi wannan muni. Ya fi wannan muni. So da haka duk wanda ya mutu tun a kabarinsa zai gani, zai ga alamun ina ne makomarsa. Ubangiji ta ya ce wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-azab. Fir'auna ya shiga uku da shi da jama'arsa, ana yi musu azaba dare da rana, safe da yamma ba ta yankewa. Azaban kabari ake nufi. Allah ta ce in an yi tashar kiyama za a shigar da su azaban da tafi wannan. To shi yasa sai ya ce rabbi la taqumi sa'a, la taqumi sa'a, Allah kar ka sai da alkiyama. To wannan shine aikin sa kenan, kaga aikin sa ya bi shi. To kowa haka ne, in mutumin kirki ne kaga ayyukanka na gari kake tare da su, mutumin banza ne kuma munanan ayyukansa. Saboda haka babu wanda bai da aiki. Wa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Kowa yana da aikin, kuma za a ga aikin, za ka gan shi a lahira, za a ga sakamakonsa. Ka gama duk abin da za ka yi a duniya, Zaka je ka tadda ayyukanka a lahira. Ya ghafilan anil amal wa gharrahu tulul amal, al maut ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal. Ya wanda ya rafkana baya aiki, baya ibada, baya jin tsoron Allah, to ka sani mutuwa za ta zo maka kwatsam. Wanda buri ya ruɗe shi, buri na duniya ya ruɗe shi, wa gharrahu tulul amal, buri zan yi kaza, zan yi kaza, ya shagala da duniya, ba ruwansa da gyara lahiransa. To fa mutuwa za ta zo masa kwatsam, kuma tabbas kabarinsa shine akwatin aikinsa. A nan za a je a ajiye masa ayyuka. Saboda haka ba rayuwar duniya ba wani abu ba ne, rayuwar lahira ita ce. Kuma kana mutuwa zaka gane kuskurenka, kana mutuwa zaka farka, kuma ba za ka dawo ka gyara ba. To kar ka ruɗi da duniya. Sai na Ali yana cewa annafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha, la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha. Lahira sai gidan da ya gina a duniya, idan ya gina shi da kyau, to madalla da gidan, da wanda zai zauna a gidan zai yi kyau. Idan kuma ya gina shi da munanan ayyuka, to wanda ya gina gidan ya taɓe, ma'ana zai shiga uku, zai sha wahala. Saboda haka ayyukanka suna nan suna tare da kai sai sun kai ka har kabarinka. Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bi an'ami ahli dunya, da a zo da wanda yafi kowa jin daɗi a duniya, min ahli nari, daga yan wuta, yawmal qiyamati, ranar kiyama. Wato a yan wuta ranar kiyama da a zabo wa yafi ji ya shuɗe maka a duniya, ka shiga wata daula kafin wuta, ba dale shi za a yi bayan an yi haka. Sai ce wa yu'ta bi ashaddin nasi busan fi duniya, da a zo da wanda yafi kowa busan tsanani fi duniya, a duniya tsananin rayuwa, mai shan wahala, ba tafinin yau ballantana na gobe, ba rigansa, ba abinci, ba lafiya, yana cikin matsaloli. Amma min ahli janna, dan aljanna ne. Wahalalle a duniya dai ƙarshen wahala, amma kuma ya yi aiki na aljanna, in ya je lahiran dan aljanna ne, shi ya fi kowa shan wahala. To fa yusbagu sabqatan fil janna, shi ma sai a tsoma shi tsomawa ɗaya a cikin aljanna, a sa shi tsomawa ɗaya a har ra'aita busan qattu, shin ka taba ganin wata wahala a duniya? Qattun nan shine ka taba ganin wata wahala a duniya? Hal marra bika shiddatun qattu, akwai wani tsanani na rayuwa da ya shuɗe maka a duniya, na talauci ko tsadar rayuwa ko wahala ko sha a duniya? In dai kana da imani da tsoron Allah, to duk mai sauƙi ne. Da ka je aljanna aka dan tsoma ka kawai shikenan, ka manta da duk wannan wahale wahale. Ta duk wahalar da take da iyaka ai mai sauƙi ce akan wanda ba ta da iyaka. Ta duniya tana da iyaka. Mutum nawa ne to kan ka zo duniya ka dinga kawai manta ma da fa cikin wahala kake. To ballanta na lahira aka tsoma mutum a abin nan a wuta sai manta jin daɗi. In aljanna ne manta wahalan da ya sha. To kaga wannan albishir ne ga waɗanda ba sa walwala a duniya. Albishir ne in dai suna riƙe da addinin su, ba wani abu. Za mu karanta can gaba, a duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Dama duniya kurkuku ne a wajen mumini, baka da su rayu cikin sabon Allah, ba ruwansu da addini, kuma sun san da su mutu. Kaga wannan shine ake cewa rashin hankali, shine kuma wauta a da wayo. Amma mai wayo shine wanda yake wato fifita lahiransa akan duniyarsa. Saboda haka duniya ba wani abu ba ne, abu ne wanda zaka manta da shi ma. Inda zaka zauna a wani gari kai shekara 10, in ka dawo wani garin kai shekara 1, ka manta irin waccan rayuwar da kai, sai ka ɗauka ma kamar mafarki ne kawai, haka zaka dinga ganin waccan rayuwa. To ballanta na lahira in ka je inda baya karewa kogi, falyanzur, ya duba, bima yarji'u, da me zai dawo. Yanzu in ka sa yatsanka abin nan a kogi, sai ka fitar da yatsan ka duba ruwan da yatsar kan ta ɗebo ya rage wannan kogin ko kogin yana na yadda yake? Yana na yadda yake, yana na yadda yake, baka rage komai ba. Dan abin da ka ɗauko bai kai a ce ka rage ruwan ma. To haka nan lahira, da za ka abin da duk jin daɗin da ake samu na duniya zai zo masa, ko yana so abun ko baya so sai ya zo masa. Amma dai Allah zai kintsa masa lamuransa, ba zai shiga cikin damuwa Da tashin hankali ba, bare ga tarwatsewan abubuwa ba. Amma wanda kuma duniya ita ce manufarsa, duniya ita ne yake bawa mahimmanci, to gaskiya Allah ta'ala zai jarrabe shi da tarwatsewan al'amura, kuma zuciyarsa ta dinga tafarfasa, tana pat pat pat, ya zama bai da kwanciyar hankali. Sai dai in yana son lahira, in akwai addini a tare da shi, to wannan zai samu nutsuwa, saboda koyaushe yana tare da Ubangiji subhanahu wataala. Amma in ba haka ba, to yana cikin wato bi udunihi. Thumma qala: ayyukum yuhibbu an yakuna hadha lahu bi dirhamin? Faqalu: ma nuhibbu annahu lana bi shay'in wa ma nasna'u bihi. Thumma qala: atuhibbuna annahu lakum? Qalu: wallahi law kana hayyan kana aiban annahu asak, fa kayfa wa huwa mayyit? Faqala: fa wallahi lad-dunya ahwanu ala allahi minha. Suna tafiya abin nan, suna shiga kasuwa kuma suna cin abinci. Saboda haka zuwa kasuwa ba wani abu ba ne, za ka iya shiga kasuwa, kuma wasu abubuwan ai ba ka san su ba sai ka shiga kasuwa. So manzo sun ai kan je kasuwa ya duba yadda ƴan kasuwa su. Har wata ran da ya je kasuwa ya ce, ya kira ƴan kasuwan, ya kira ƴan kasuwan, suka amsa: ayyuhat tujjar, ayyuhat tujjar, ya ku ƴan kasuwa. To kai fajiri ne. Manzo sun to ya shiga kasuwa. Wata ya shiga kasuwa, wani yana sai da gari, sai sa hannunsa a cikin gari, sai ya ji damshi a ciki, sai ya fitar, ya ce me haka? Sai ce asabat usama, ruwan sama ne ya sami abin nan ya jika garin. Sai ce to da ya jika shi sai ka sa shi a ƙasa, ka sa mai bushashe a sama, in an zo sai an je gida kenan an buɗe sai a gare aka cewa garin jikakke ne. Sai ce masa kar yayi haka. Kaga ta nan ne yake gane, wato kamar wani aikin hisba ne, za a gane masu yin daidai da waɗanda ba sa yin daidai. To mai ƙananan kunne, wa zai ba da dirhami ɗaya a bashi? Wa yake son in ya ba da dirhami ɗaya a bashi wannan mushin dabban? Faqalu, sai suka ce ma nuhibbu annahu lana bi shay'in. Yace ai ba ma son a ba mu shi da kowane irin abu ma bara mu iya sayan sa ba. Wa ma nasna'u bihi, me za mu yi da shi? Wannan dan walakancecen akuya kuma mushe, me za mu yi da shi? Sun maƙala ya ce atuhibbuna annahu lakum, kuna son a ce naku ne ba tare da kun ba da komai ba? Suka ce wallahi da yana raye ma aibi ne a ce wannan dan akuyanka ne. Innahu asak, ya ce to ai annahu asakku, shi mai dan ƙananan kunne ne, me za mu yi da wannan akuyan? Ko a raye yake ma aibi ne a ce akuyar ka ne, ballantana kuma ya zama mushi. Fa kaifa wa huwa mayyit, to ya kuma idan ya zama mushi? Fa qala, abun korewa ne, abun da ke cikin ta ma shirme ne, bai da wani kima, sai dai ambaton Allah da abun da ya jibinci ambaton Allah, ma'ana sai ibada kenan, sai riko da addini, ko kuma malami ko mai ƙoƙarin fahimtar ilimi, ɗalibin ilimi kenan. Wannan su suke da kima kawai. Ibada, karantar da ilimi, koyon ilimi na addinin musulunci. Amma in ba haka ba duniyar shirme ne, abin da ke cikin ta ma wato ainihin shirme ne. Saboda haka kenan duniya ba komai ba ne, in ka ɗauke ta wani abu to za ta zai maka wani abu babba. In kuma ka ɗauke ta a yanda take a shari'a, same shi ba. Sai wurin faɗi tashi kawai na tara abun duniya, kuma duniyan za ta kare. A ina ya kamata ka sadaukar da kanka? Shine abun da ya shafi addini, abun da ya shafi ibada, a nan ya kamata ka sadaukar da rayuwanka. Duniya kuma ka neme ta gurgudun yadda za ka rayu, ko kai aikin addini in ka samu rara, ka taimaka wa ‘yan uwa, ka taimaka wa fakirai, ka tallafa wa addini. Wannan shine kawai amfanin ta. Cikinta har baya damuwa da addininsa, to wallahi yayi asara. Dan duniya za ta ruɗe shi kuma ba wani abu ne ita ba. Bata kai wannan mushin akuya yar karama marar kunne kima ba. Manzala su yana cewa law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'uba lama saka minha kafiran shurbata ma'i. Da duniya kimanta ya kai fuffukin sauro, to da bare shayar da kafuri makwalwa ɗaya na ruwa ba. To da haka bata kai fuffuken sauro ba, to sauron ma me bare fuffuken sa in an kwatanta ta da lahira. In ka sake addinin ka don ita, a wurin neman lahira ne, wuri ne na bautan Allah subhanahu wataala, kai abun da ya kawo ka kawai ka kama hanya ka tafi, domin za ka tafi kamar yadda wasu suka tafi. Ta atiyaka. ثم انطلق في سواد الليل حتى توارى، فسمعت صوتا قد ارتفع، فتخوفت أن يكون أحد عرض للنبي صلى الله عليه وسلم، فأردت أن آتيه، فذكرت قوله لا تبرح حتى آتيك.
Falan abra hatta atani فقلت لقد سمعت صوتا تخوفت منه فذكرت له فقال.